Malam mai tambaya na farko yake cewa, shin ya ce malam ya halatta na cewa macen da nake son ta, wato ina son ta alhalin tana cikin idda, ya ce don gudun kar wani ya yi wuf da ita?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullah. Kalman ka tawo ban santa ba, amma dai na fahimci me kake nufi. Idan mutum yana son mata tana kuma cikin idda, idan iddan na wafati ne, wato mijinta ne ya rasu, ko kuma wato abin nan saki uku ne aka mata, to a nan ya halatta ka yi jirwaye mai kama da wanka. Nan ma ba za ka fito a fili kamar yadda ka faɗan nan ma, shine za ka nuna wani alamu cewa in ta gama idda kana son ta, ko ya zama wani ɗan alheri ka mata kaɗan, ko ka yi wa ‘yarta, ko a'a wa dai so irin ki yaƙi, kowa ne ya yi asarar mata ta gari, insha Allah Allah zai koro miki arziki, karki damu. To irin wannan alamun ya halatta. Amma idan ka ce ina son ki ko zan aure ki, to wannan ka aikata haramun, domin wannan ka fito a fili ne ka nemi aure. Kuma Ubangiji ta dace wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, kar ka nemi aure har sai ta gama idda. Duk malamai sun yi ijma'i akan wannan, in kai ka aikata haramun. Idan kuma saki ɗaya ne mijinta ya mata ko na biyu bata gama idda ba, ko jirwaye mai kama da wankan haramun ne, ko hannunka mai sanda ba a yadda ba, don matar wani ne. Inda zai mutu za ta gaje shi, in ita ta mutu shi ma zai gaje ta, kuma za ta masa takaba in ya mutu. Saboda haka kenan matar wani ne, bai halatta ko hannunka mai sanda ka yi ba. Saboda haka kalman da ka faɗan nan kam kowace irin mata ne ba za a gaya mata ma, duk da cewa wasu a al'adansu za a iya faɗa, amma mu al'adanmu ba za a faɗa ba. Don mai Izziya ya kawo misali, ya ce za ka iya cewa inni fiki laragibun, ni mai son ki ne. To kaga wannan al'adan garin su ne, don ka ce kana son mace baka ce zan aure ki ba, baya nuna aure kai tsaye. To amma mu al'adanmu lalle yana nuna auren ta kake son kai. Saboda haka kowannen din ba za ka faɗa ba.